الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تعذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1431, Daidai da 15 ga watan 8 shekara ta 2010. Za mu gabatar da bayani na ƙarshe mufassaran aya ta 39 na suratu Ali Imran insha Allah. Allah maɗaukaki ya ce, fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Abu na biyar wanda ayan nan take karantar da mu shine cewa yana daga cikin khususiyya na halittar Annabi Yahya alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya kira mahaifinsa shine Annabi Zakariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko bishara ga mahaifin Annabi Yahaya, Annabi Zakariya alaihi salam. Mala'iku sun taho ga Annabi Zakariya da albishir. Inna Allah yubashshiruka bi Yahya, anna Allah yubashshiruka bi Yahya, lalle Allah yana maka albishir zaka samu ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskanta wata kalma daga wajen Allah, shine Annabi Isa alaihi salam, wa sayyidan kuma shugaba ne, wa hasuran mai tsare sha'awa, wa nabiyyan min salihin. Wannan sifa da Allah Maɗaukaki ya kira Annabi Yahaya da ita, ya ce masa hasuran, Annabi Yahaya mutum ne mai tsare sha'awarsa. Wata siffa ce da ta zamanto khususiya ga Annabi Yahaya alaihi salam. Al-Imam al-Bukhari cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsirin ayati surati Ali Imran, ya kawo maganar Sa'id ibn Jubairin, wani tabi'i, Allah ya maɗaukaki ya masa rahama. Sa'id ibn Jubairin yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran, albishirin da Allah Maɗaukaki ya aiko mala'iku su yi ma Annabi Zakariya zai samu ɗa, wannan ɗa Allah Maɗaukaki ya siffanta shi da cewa hasuran, wato mutum ne mai iya tsare sha'awarsa. Sa'id ibn Jubairin ya ce ma'anar wannan maganar, Annabi Yahaya la ya'tin nisa, wato mutum ne wanda Allah Maɗaukaki ya ɗauke masa sha'awar mata. Wa alaihi, akan haka Ibn Hajar al-Asqalani ata bi sharhihi fi Fathil Bari. In ka duba sharha na Ibn Hajar al-Asqalani da yamma wannan hadisi a cikin Fathul Bari, mujallar na 8, shafi na 62, Ibn Hajar ya ce wa aslul hasri al-habsu wal man'u. Asali a kalmar Larabci idan aka ce al-hasr, wannan kalma da Allah ya siffanta Annabi Yahaya da ita, wa hasuran, da Larabci idan aka ce alhasru ma'anansa alhabsu wal man'u, a tsare abu shi ake cewa alhasru. Yuqalu liman la ya'ti nisa a amma min an yakuna zalika bi tab'ihi kal innin, wanda a Larabci akwai kalmomi da dama waɗanda ake siffanta mutumin da bai da sha'awar mata, ko dai a kira shi al'innin, wanda kenan al'auransa ya mace, bai iya jima'i da mace, ko a ce hasur. Waɗannan kalmomi dukkansu ana amfani da su wajen siffanta mutumin da bai da sha'awar mata. Au bi mujahadati nafsihi wa huwa al-mamdu, Hatta ma mutumin da lafiyansa kalau, amma kuma saboda ƙoƙari da ya yi ya iya kare kansa game da illa ta sha'awar mata, shi ma wannan mutumin ana ba da siffansa da kalma ta alhasur. Akan haka Ibn Hajar yake cewa wal muradu fi wasfi sayyidi Yahya alaihi salam, wannan shi ake nufi ta wajen siffanta annabi Yahaya da Allah Maɗaukaki yayi. Siffa ta alhasr wanda Allah Maɗaukaki yake nufi da ita, ya ce, Inna Allah yubashshiruka bi Yahya, lallai Allah yana maka albishir zaka samu ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskanta wata kalma daga Allah, wato annabi Yahya zai gaskanta manzancin annabi Isa alaihi salam. Wa sayyidan, zai kasance mutum ne shugaba, wa hasuran, mai tsare sha'awarsa, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne yana cikin mutanen ƙwarai. Kalmar nan cewa annabi Yahaya mai tsare sha'awarsa ne, kalmar ta samu fassara daban-daban wajen malaman tafsiri, saboda dogaro da hadisai waɗanda ba su inganta daga annabi Muhammad ba. Wani malamin zai ce maka annabi Yahaya Allah Maɗaukaki ya halicce shi ba shi ma da al'aura samsam, in ka duba littafin tafsiri za ka gani. Wani malamin ya ce shi annabi Yahaya na'am yana da al'aura, sai dai al'aurarsa ba ta da girma. Waɗannan maganganu dukkansu suna cikin littafan tafsiri. Alƙadi Iyad, marubucin Ashifa, littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, wanda ya rubuta littafin ana ce masa Alƙadi Iyad, Allah ya ji kansa. Ka duba littafin Ashafa, shafi na 89 har zuwa shafi na 188. Alƙadi Iyad ya yi magana mai tsawo akan waɗannan maganganu da mutane suke suna jingina su ga annabi Yahaya alaihi salam saboda fassara kalmar alhasur. Allah Maɗaukaki ya ce annabi Yahaya mutum ne mai tsare sha'awarsa. Yaya yake tsare sha'awarsa? Ga fassara daban-daban da malamai suke. Alƙadi Iyad ya ce fa'alam, ka sani, anna sana Allah ta'ala ala Yahya, wannan yabo da Allah Maɗaukaki ya ma annabi Yahaya alaihi salam bi annahu hasur, ya ce annabi Yahaya mutum ne mai tsare sha'awarsa, laisa kama ƙala ba'dhum. Wannan magana da ta yabo da Allah ya yi ma annabi Yahaya ba ta daidai da yadda malamai suke fassara kalma ta alhasur. Innahu kana hayawiyan la zakara lahu. Ka duba a littafin tafsiri, malami ya ce annabin Allah ba shi da azzakari, ba shi da al'aura, yana fassara kalma ta alhasur. Alƙadi Iyad ya ce wannan magana ba ta dacewa da annabin Allah. Bal qad ankara haza huzaqul mufassiri, ya ce masana ilimin tafsiri waɗanda an sani sun ƙware da ilimin tafsiri a tarihi sun musanta irin waɗannan fassara da ake jingina ma annabin Allah. Wa nuqadul ulama wa qalu hadhihi naqisa. Malaman sunna suna cewa jingina irin wannan magana ga annabi Yahaya kamar na ƙasa ne ake nunawa gare shi, kuma annabin Allah baya tare da naƙasa, wa aibun wala yaliqu bil anbiya'i alaihimus salam. Bai dace a jingina na ƙasa ga annabawa ba. Idan ka ce annabi Yahaya ba shi da al'aura, ko annabi Yahaya yana da al'aura amma matacciya ce, wannan magana na ƙasa kake jinginawa ga annabin Allah. Wa inna ma ma'anahu, abin da Allah yake nufi da cewa annabi Yahaya mutum ne mai tsare sha'awarsa, annahu ma'sumun min az-zunub. Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya ce abin da Allah yake nufi annabi Yahaya Allah maɗaukaki ya tsare shi daga ayyuka na zunubi, wanda shi ake nufi da alhasur la ya'tiha, har abada annabi Yahaya bai saba ma Allah, ka annahu husira anha, kamar Allah ya killace shi ne daga sauran mutane.
Wannan ita ce fassara ta kalmar alhasur wacce Allah Maɗaukaki ya siffanta karama ta annabi Yahaya alaihi salam. Wa qila laysat lahu shahawatun fi nisa. Alqadi Iyad ya ce wasu malaman tafsiri suna cewa annabi Yahaya bai da sha'awar mata. Faqad bana laka min hadha, abin da zaka lura da shi, anna adamal qudrati ala nikahi naqsun. A ce mutum ne namiji bai da sha'awar mace, wannan naƙasa ce gare shi. Ko da wato mu ya mu bare kuma a jingina ga annabin Allah. Wa innamal fadlu fi kauniha mawjuda thumma qama'aha. Mutane guda biyu, wannan gaba ɗaya bai da sha'awar mata, wancan kuwa yana da sha'awar mata, amma ya yi ƙoƙari ya iya maganinta, ya danna wannan sha'awa, Allah ya taimake shi, sha'awar bata hallaka shi ba. Tsakanin mutane biyu ɗin nan wane ne abin yabo? Wancan dama can bai da sha'awa, shi ko wannan yana da sha'awa, ya iya ƙoƙarin maganinta. Kaga wanda ya iya mallakan zuciyarsa, yana da sha'awar ya daure har Allah ya taimake shi, bai faɗa matarko na shaidan ba, wannan shine abin yabo. Wancan ku dama can bai da sha'awa, bare a yaba masa, dama can sha'awar bayi da ita, don haka bai yi wani abin gwaninta ba. Yace in ma bi mujahadatin ka Isa alaihi salam, annabi Isa yayi iya ƙoƙarinsa, yana da sha'awa, ya iya magance illa ta sha'awa har ya bar duniya. Au bi kifayatin min Allah, koko wanda ya samu taimako na Allah, shine annabi Yahya alaihi salam, wanda dama tsarin halittarsa Allah maɗaukaki ya masa gudunmawa, fa innaha fadilatun za'ida, ya bashi wata falala ta musamman wanda a dalilinta ya samu ɗaukaka sama da sauran annabawan Allah, saboda ya samu almaziya, wata hususiya da Allah Maɗaukaki ya bashi, ya keɓe shi da shi, wanda Allah yana yin haka ga kowane annabinsa. Za ka tarar da wannan annabin ga sashin da Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka shi, ya masa kyautan da bai ma wani annabin Allah ba. Wannan annabin ga irin gefen da Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka shi. Shi annabi Yahaya, darajar da Allah Maɗaukaki ya bashi shine Allah Maɗaukaki ya nufe shi hasur, mutumin da baki ɗaya bai saba ma Allah. Wannan khususiyya ce gare shi, fadilatun za'ida likauniha mushkilatun fi kasirin min al-awqat. Domin sha'awa tana ƙoƙarin hallaka ɗan adam, galibi sha'awa ita ke zama dalilin halakar mutane. Haƙatun ila duniya, ita ke sa mutum ya karkato rayuwarsa zuwa ga duniya. Summa hiya fi haqqi man uqdira alaiha wa malikaha wa qama bil wajibi fiha wa lam yushghilhu an rabbih darjatun aliya. Wanda Allah maɗaukaki ya bashi dama ya iya mallakan sha'awarsa, ya zamanto ya fi ƙarfin sha'awarsa, sha'awar ba ta fi ƙarfinsa ba, ya tsaida wajibin da Allah ya ɗora masa akan abin da ya danganci wato hakki na kulawa da zuciya, ya yi iya ƙoƙarinsa tsawon rayuwarsa, sha'awar nan ba ta raba shi da dokokin Allah ba, to wannan hakika ya samu daraja maɗaukakiya, wa hiya darajatu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce darajar annabin mu Muhammad, alladhi lam tashghilhu kasratuhunna an ibadati rabbih. Duk yawan sha'awa ba su iya raba annabi sallallahu alaihi wa sallam da bautan Allah ba, bal zadahu zalika ibada. Sha'awa misali ta mata, sha'awa ta mallakar dukiya, sha'awa na mulki, manzon Allah duk ya fi ƙarfin su. Litahsinihinna wa qiyamihi bi huquqihinna, manzon Allah ya tsare kansa game da illarsu kuma ya tsaye da hakkoki da Allah Maɗaukaki ya ɗora masa a kansu. Alqadi Iyad yake cewa don haka wannan kalma ta alhasur wace Allah Maɗaukaki ya siffanta annabi Yahaya da ita, kalma ce ta yabo gare shi, ba kalmar na ƙasa ba ce. Idan kuwa za ta zama kalmar yabo gare shi, to zai kasance kenan annabi Yahaya Lafiyayye ne kamar kowa, amma Allah ya ba shi damar ya iya mallakar ransa, ya fi ƙarfin zuciyarsa, bai bari sha'awa ta hallaka shi ba. Wannan shine abin yabo gare shi. Ka duba Ashifa daga shafi na 89 har zuwa shafi na 188, maganganu wanda Alƙadi ya yi ta wajen kariya ga annabawan Allah dangane da miyagun kalmomi da ake jingina musu. Haka nan ma tafsirin Ibn Kasir yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran, mujallar na 2, shafi na 83, da tafsirin Ibn Ashur, At-Tahrir wa Tanwir, mujalladi na 13, shafi na 162 zuwa 163. Malaman sunna sun ce haramun ne ka jingina na ƙasa ga annabin Allah. Don haka duk inda kake karatu sai ka tarar da inda ake cewa annabi Yahaya ba shi da al'aura ko annabi Yahaya yana da mataccen al'aura, wannan magana na ƙasa ce ga annabin Allah. Bai kamata ka jingina shi ga annabi Yahaya alaihi salam ba. Ka duba tafsirin Ibn al-Uthaymin, at-Tafsir samin, mujallad na 3, shafi na 150. Yana daga cikin abin da ya tabbata game da falalar annabi Yahaya alaihi salam, an samu hadisai da dama. Misali, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja ala ashabihi yawman, wata rana manzon Allah ya fito daga cikin gida, fa wajadahum yatazakaruna fi fadlil anbiya, ya taras da sahabbai suna muhawara game da falalan annabawan Allah, wato ana bita, ka ɗauko wannan annabi ana ƙirga falalan da Allah Maɗaukaki ya masa. Ƙala ƙa'ilun Musa kalimullah, wani sahabi ya ce Annabi Musa fa annabi ne wanda Allah ya yi magana da shi, wannan yasa ake kiransa kalimullah. Wa ƙala ƙa'ilun, wani ko ya ce Isa ruhullahi wa kalimatuhu, shi ko annabi Isa ruhu ne na Allah kuma kalmar Allah ce, kaga shi ma yana da wata falala ta musamman. Wa qala qa'ilun, wani ko ya ce Ibrahimu Khalilullah, Annabi Ibrahim masoyin Allah. Wa mabas sahaba yatahaddasuna anil anbiya, sahabbai suna ta hira, wannan annabi ga irin falalar da ya samu, wancan annabi ga khususiyar da Allah Maɗaukaki ya bashi. Annabi Musa ya samu wata daraja na samun damar magana da Allah Maɗaukaki. Annabi Isa ruhun Allah ne, kalmar Allah ne. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Manzon Allah yana fitowa ya ce musu, aina shahidu Ibnu shahid? Duk maganar da kuke ban ji kun kira mai shahada ɗan mai shahada ba. Shine annabi Zakariya bin annabi Yahya bin Zakariya. Yalbisul wabara, wanda ke rataya buzu, kayan sawansa kenan, ya ɗauki buzu ya naɗa a jikinsa saboda tsoron kada ya yi ƙoƙarin nemo suturar da zai sa ta wajen hanyar nemowa haramun ya shigo. To buzu shine suturar shi. Wa ya akulu shajara, kuma abincinsa shine ganyen itatuwa, ganyen ice yake ɗiba ya ci saboda gudun kada haram ya shigo ta hanyar samun abin da zai ci. Makhafatar zambi, manzon Allah ya ce saboda tsoron zunubi. Aina Yahaya bin Zakariya? An ji an kira Musa kalimullahi, Isa ruhullah wa kalimatuhu, Ibrahimu Khalilullah. To ku kira Yahaya bin Zakariya ash-shahid bin shahid alaihi salam. Akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin yalqa Allah azza wa jalla illa wa qad hamma bi khati'a aw amilaha. Babu wanda zai haɗu da Allah a ranar alƙiyama face a littafinsa an rubuta ya taɓa kuskure ko ya taɓa yunƙurin yin kuskure. Manzon Allah ya ce illa Yahaya bin Zakariya. Ranar alkiyama sai dai annabi Yahaya, fa innahu lam yahimma wa lam ya'mal, bai taɓa yunƙurin yayi kuskuren ba kuma bai taɓa yi ba, in ji manzon Allah. Wannan siffa ce da Allah ya bashi kuma khususiyya ce gare shi. Don haka yasa Allah ya ɗauko wannan kalma ya sanya ta cikin Alƙur'ani, Saboda ya gwada wa mahaifinsa darajar ɗan da ake masa alkawari zai samu. Inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Khususiyya ce ta musamman. Akwai wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin min waladi Adam illa qad akhta'a. Babu wani mutum da zaka gani cikin ‘yan adam face ya taɓa kuskure, aw hamma bi khati'atin, ko ya himmantu ya aikata kuskure. Laisa Yahya bin Zakariya, banda Yahya ɗin Zakariya alaihi assalam. Akwai riwaya ta Amr bin al-Asi annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, Amr bin al-As ya ji manzon Allah yana cewa, kullu ibn adama ya'ti yawm al-qiyamah wa lahu dhanbun. Kowane ɗan adam zai taho yana tare da laifi a ranar alkiyama, illa ma kana min Yahya bin Zakariya, sai dai Annabi Yahya ɗan Annabi Zakariya alaihi assalam. Akwai riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ibn adam yalqa Allah bi zambin qad aznabahu. Kowane ɗan adam zai haɗu da Allah a ranar alkiyama yana tare da wani zunubi da ya taɓa aikatawa, yu'azzibuhu alaihi in sha'a, in Allah ya yi nufi ya masa azaba akan wannan laifi, au yarhamuhu, ko ya masa rahama ya yafe mar, illa Yahya bin Zakariya. Manzon Allah sai ya ce, fa innahu kana sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Manzon Allah ya ce saboda Annabi Yahaya ya zamanto shugaba ne wanda yake tsare kansa daga aikata zunubi, sannan kuma annabi cikin mutanen ƙwarai. Waɗannan hadisai suna da dama, malaman hadisai da yawa sun raunata waɗannan hadisan, amma Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tattaro hadisan. In ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 2984, ya ce hadisan nan sun inganta daga bakin Annabi Muhammad. Babu shakka Annabi Yahaya ya samu wata kyauta ta Allah Maɗaukaki, Allah ya ba shi damar kariya da kansa, yana ma kansa kariya game da aikata sabo, wato saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda magana ta dace da yadda Allah ya siffanta shi a Suratu Maryam. Ka karanta ayoyin ka maimaita su, sannan ka ɗauko hadisan manzon Allah ka kwatanta da su, za ka ga cewa hadisan nan sun dace da yadda Allah ya siffanta Annabi Yahaya. Me Allah ya ce masa? Ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Allah maɗaukaki ya ce masa, ya Yahaya, ya kai Yahaya, khuzil kitaba bi quwwa, ka karɓi littafin nan da ƙarfi, ka riƙe shi da kyau. Kenan Allah maɗaukaki ya ba shi littafi, duk da cewa yana cikin annabawa Banu Isra'il waɗanda suke aiki da littafin At-Taura, tunda yayi zamani guda da Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce masa, ka yi riko da littafin nan da ƙarfi, wa atainahu al-hukma sabiya. Allah ya ce mun bashi manzanci yana yaro ɗan ƙarami, saboda dama can Allah ya shirya halittarsa tun kafin ya zo duniya. Don haka babu bambanci da a bashi manzanci yana yaro da a ƙyale sai ya girma, tunda ya taho dama can da shiri na Allah Maɗaukaki. Me Allah ya ce game da siffan shi?
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Allah ya ce wa hananan min ladunna, Annabi Yahaya wata rahama ce daga wurinmu kawai, wato rahama ce ta Allah Maɗaukaki wanda ya nufin sa ga mahaifin shi Annabi Zakariya. Rahama ce ta Allah, ƙoƙarin ɗan adam bai iya bashi siffar da Annabi Yahaya ya samu. Wa rahmatan min ladunna shine ma'anar wa hananan min ladunna, wata rahama ce daga wurinmu muka yi masa, wa zakatan, sannan kuma da ƙarin bi ma'ana lada akan aikin da ya yi. Wa kana taqiya, Allah ya ce kuma ya kasance mai kiyaye a dokokin Allah. Kaga wannan kalma wa kana taqiyan sai ya dace da kalmar da Allah ya siffanta shi da ita a Suratu Ali Imran, sayyidan wa hasuran. Wa hasuran da wa kana taqiyan ma'anarsu guda.
Annabi Yahaya ya kasance mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, wato baya saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah ya ce a gaba?
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Allah ya ce wa barran bi walidayhi, kuma mutum ne mai biyayya ga iyayensa. Walam yakun jabbaran asiya, bai kasance kangararre mutum mai saba wa umarnin Allah ko na iyaye ba. Wa salamun alaihi yawma wulida.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allah ya ce wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata gare shi, yawma wulida, ranar da aka haife shi, wa yawma yamutu, da ranar da yake mutuwa, wa yawma yub'asu hayya, da kuma ranar da ake tada shi da rai ranar alkiyama. Allah da kansa yake masa wannan addu'a. To wannan magana magana ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisan sun zo da yawa. Kullu ibn Adam yalqa Allah bi zambin qad aznabahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin yalqa Allah azza wa jalla illa wa qad hamma bi khati'a aw amilaha. Babu wani ɗan adam da zaka gani face ya taɓa yin kuskure ko ya yi yunƙurin ya aikata kuskure in banda Annabi Yahaya binu Zakariya alaihi assalam. Magana ce ta manzon Allah, kuma wannan magana ba a ware wani mutum daga cikinta ba, don haka annabawa ma sun shiga. A nan muke samun tambaya, shin annabawan Allah suna kuskure? Wanda shi annabi Yahaya Allah Maɗaukaki ya masa kariya, bai saba ma Allah ba, bi ma'ana bai yi kuskure ba, sauran annabawa suna iya kuskure ko kuwa ba su yi? Akwai fatawa da aka yi ma Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, ka duba littafin Majmu'u Fatawa bin Baz, mujallar na 6, shafi na 371. Bin Baz ake masa tambaya, shin annabawa suna kuskure? Tun daga shi manzon Allah ya ce duk ɗan adam ya yi kuskure ko ya yi yunƙurin ya yi kuskure in banda annabi Yahaya. Ashe annabawa sun shiga maganar manzon Allah. To shin annabawa suna kuskure? Bin Bazu ya ce qad ajma'al muslimuna qatiba, musulmai kaf a tarihin musulunci, ala annal anbiya alaihimus salatu wassalam, wala siyama Muhammadun, annabawan Allah musamman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'sumuna min al-khata'i, Allah maɗaukaki ya musu kariya. Annabawa kaf ba su yin kuskure, amma ta ina? Fi ma yuballighunahu anillahi azza wa jalla. Saƙon da annabi zai isar daga Allah zuwa ga mutane, wannan saƙo ba a samun kuskure a ciki. Babu wani malami da aka samu fahimtarsa ta saba ma wannan. Dalili, saboda Allah ya ce wan najmi iza hawa ma dalla.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah madaukake ya ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Allah ya ce allamahu
علمه شديد القوى.
Allamahu shadidul quwa, wanda ya karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ne mai tsananin ƙarfi. Allah da ya aiko manzonsa da saƙo zuwa ga mutane, ba zai ƙyale annabin sai ya aikata kuskure wajen isar da wannan saƙon ba. Don haka malamai suna da fahimtar cewa annabawa ba sa kuskure ta wajen isar da saƙon Allah ga mutane. Wannan babu saɓani akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ne game da sauran annabawa, wa hadha la niza'a fihi baina ahli ilmi. Duka annabawan Allah ma'asumai ne. Idan ka ji an ce ma'asum, wanda an tsare shi daga aikata laifi, to an tsare su daga aikata kuskure ta wajen isar da saƙonnin Allah. Wannan ittifakan.
Saboda hujjoji da dama, ana ba da misali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah, ka tabbata wahayi ne daga Allah, babu son zuciya. Tun da kenan babu son zuciya, babu kuskure. Allah Maɗaukaki yana ba shi kariya kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul A'la, sanuqri'uka fala tansa.
سنقرئك فلا تنسى.
Allah ya ce za mu karantar da kai yadda ba za ka yi mantuwa ba, in babu mantuwa babu kuskure, illa ma sha Allah.
إلا ما شاء الله.
Allah ya ce illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya yi nufin za ka manta, innahu ya'lamul jahara.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Lallai Allah yana sanin abin da ya bayyana da wanda ya ɓuya. Wato idan Allah ya yi nufin cewa annabi zai manta wani abu, to babu shakka manzon Allah zai manta. Amma fa duk abin da manzon Allah ya manta na sashin wahayi, wannan abin an shafe shi kenan, ba zai iso ga ‘yan adam ba. Wato idan Allah Maɗaukaki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da shi wani ilimi, ya isar da shi ga musulmai, to idan Allah yana nufin ya shafe hukuncin abin, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da sahabbai, ya gaya musu sura kaza ga yawan ayoyinta, idan Allah ya yi nufin shafe wannan hukuncin, za a tashi gari ya waye, daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan sahabbansa gaba ɗaya, wanda ya haddace wannan sura zai tashi ya manta ta. Wallahi babu mai tuna aya guda, za a tashi ka manta, kuma babu wanda zai tuna maka, tunda Allah ya yi nufin ya share wannan hukuncin. Don haka yasa lokacin da wahayi ya fara saukowa ga manzon Allah, Abdullahi bin Abbas ya ce idan mala'ika yana karanta masa Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ga yana motsa harshensa saboda ƙoƙarin ya ɗauke wannan saƙo na Allah ta ba lisanaka lita'jala bi.
لا تحرك به لسان جمعه وقرآنه.
Allah ya ce la tuharrik bihi, wai don ka gagga alqur'anin wa qur'anahu, aikin mu ne mu baka damar ma iya karanta alqur'anin. Idan mun ga dama sai a tashi baka iya karanta kowane sashi. Ka daina ma wahalar da kanka, in mala'ika yana karatu ka dinga motsa har manta wani sashi na saƙon Allah. La, saƙo ne daga Allah, ba zai yiwu ka manta shi ba. Kar ka wahalar da kanka, in Allah ya yi nufin ka manta, to ƙoƙarinka bai iya sawa ka riƙe wannan saƙo na Allah, za ka manta shi. Fa'iza qara'nahu
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
thumma inna alaina bayanahu.
ثم إن علينا بيانه.
Fa'iza qara'nahu, don haka in mun karanta alƙur'ani, fattabi qur'anahu, sai ka bi karatunsa kawai. Summa inna alaina bayanahu, sannan bayan ma haddan alƙur'anin mu sa ka iya hadda, wannan aikinmu ne, bayanin alƙur'anin ma aikinmu ne, ba naka ba ne. Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 18, shafi na 7, ya ce fa innal ayati addalla ala nubuwatil anbiya, duka ayoyi da suka yi nuni cewa game da annabcin annabawa, zalik dallat ala annahum ma'sumun. Duka wata aya da take magana akan annabci, ko dai Annabi Adam ko zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkan wata aya da take magana akan annabci tana nuna cewa annabawa ma'sumai ne, Allah ya musu kariya, ba su iya mantuwa wajen isar da saƙon Allah. Fi ma yukhbiruna bihi an anillahi azza wa jalla, fala yakunu khabaruhum illa haqqa. Don haka abin da manzo ya faɗa maganarsa gaskiya ce, babu kuskure. Wa hadha ma'anan nubuwa, wannan ku shine ma'anan annabci, inji Sheikhul Islam. Idan aka ce annabi, me ma'anar annabi? Kalmar annabi larabci ne, annubuwa. Sheikhul Islam ya ce wa huwa yatabammanu anna Allah yunabbi'uhu bil ghaibi. Me yasa aka ce masa annabi? Saboda Allah ya bashi labarin gaibi. In aka ce annabi, ana nufin wanda yake samun labarin gaibi. Wa annahu yunabbi'u an-nasa bil ghaibi. A Allah ya karantar da shi labarin gaibi, ya taho ya karanta wa mutane labarin gaibi. Wannan shi ake cewa annabin Allah. War rasulu ma'murun bi da'wati al-khalqi wa tablighihim risalati rabbih. A in aka ce manzo, wanda aka umarce shi ya isar da saƙonnin Allah zuwa ga mutane, ya kira su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka bai yiwuwa Allah ya sanar da annabi wani labari na gaibi, sannan kuma a cikin wannan labari da aka bashi ya zamanto Allah bai bashi kariya wajen isar da labarin ba. Don haka babu shakka annabawa ma'asumai ne, wajibi ne kowane musulmi ya kudurta wannan. Annabin Allah baya kuskure, ta ina? Ta wajen isar da saƙon Allah. Haka nan kuma amma kaba'iruz zunub, manyan zunubi, fala tasduru min al-anbiya'i abadan. Dukkan wani zunubi mai girma annabin Allah bai aikata shi. Wa hum ma'sumuna min al-kaba'ir ittifaqan. Aqida ta Ahlus sunna, annabawan Allah ba sa aikata babban laifi, sawa'un qabla bi'satihim aw ba'da aw an ba'daha. E imma tun annabi yana yaro ko kuma daga baya, bi ma'ana bayan ya girma. Wato annabawa gaba ɗaya Allah ya ba su kariya ta musamman tun zuwan su duniya har zuwa lokacin da Allah ya aiko su masu manzanci. Annabawa ba su saba ma Allah su aikata manyan laifi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka duba Majmu'u Fatawa har yanzu mujallad na 4 shafi na 319, ya ce fa innal qawla bi anna al anbiya ma'sumuna 'anil kaba'ir duna as-saga'ir. Annabawa Allah maɗaukaki ya musu kariya, ba sa manyan laifuka. Wannan magana huwa qawlu aksari ulama'il islam, ita ce maganar akasarin malaman musulunci a tarihin addinin musulunci. Akasarin malamai abin da suke faɗa kenan, annabawa sun samu kariyan Allah, ba sa manyan laifi, amma fa ba a ce ƙanana ba. Allah ya sa an gane. Duna saga'ir, banda ƙanana. Ittifaqan malamai kaf sun daidaito akan cewa annabawa ba sa manyan laifi. Wa jami'i tawa'if, kuma ba ma aqidar Ahlus sunna ba, sauran aqidu gaba ɗaya, dukkan wata ɗariƙa ta musulunci aqida take na hatta Shi'a, annabawan Allah ba sa aikata manyan laifi. In ma ka dawo ta sashin Ahlus sunna ko ka koma ta sashin Ahlus shi'a, za ka samu aqidar guda ce ta sashin manyan zunubi. Hatta innahu qawlu aksari ahli al-kalam kama zakara Abu al-Hasan al-Amadi yanqulu an as-salafi wal a'immati was sahaba wa tabi'ina wa tabi'ihim. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce hatta wato waɗanda ma ake ganin su ne ‘yan bidi'a, waɗanda suka ƙirƙiro bidi'a bayan tafiyar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ahlul kalam, kamar al-khawarij, al-mu'tazila, ahlul kalami, hatta masu aqidar al-ash'ariyya, akasarin su malamai masu aqida na sufanci, fahimtar su kenan. Wa huwa aidan qawlu aksari ahli tafsir wal hadith wal fuqaha. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman tafsiri, suna cewa annabawa ba sa saba ma Allah, ba su aikata babban zunubi, amma ban da ƙarami. Hakanan malaman hadisi, hakanan malaman fiqhu. Bal huwa lam yanqul an salaf wal a'imma wa sahaba wa tabi'ina wa tabi'ihim illa ma yuwafiqu hadha al-qawl. Sheikhul Islam ya ce ba za ka taɓa samun wata magana, wata fatawa ta wani malami daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai, salafu salih, ba za ka taɓa ɗauko samun wata magana da aka ɗauko daga wajensu wadda ta saba wannan ba. Walam yanqul anhum ma yuwafiqu alqawla, wa inna ma nuqila zalika alqawl fil asr almutaqaddim. Bayan zamanin sahabbai ya wuce, lokacin da aka fara samun sabon fahimta game da wannan matsala, an rafida thumma an ba'd al-mu'tazila thumma wafaqahum alayhi ta'ifatun min al-mutaakhirin. Aka samu waɗanda ke cewa hatta ƙananan zunubin ma annabawa ba sa yi, wanda wannan ita ce aqidar Shi'a da aqidar wasu da ke bin wato Ɗariƙu na i'tizal da khawarij, wanda duka daga baya aka samu, amatu ma yunqal an jumhuri ahli ilmi annahum ghairu ma'sumin an al-iqrari ala sagair. Amma akasarin malamai suna cewa kamar yadda aka samu ittifaki annabawa ba sa babban laifi, to sannan kuma annabawa Allah Maɗaukaki bai ba su kariya wajen aikata ƙaramin laifi ba. Wannan shine akasarin fatawar mafi yawan malaman sunna. Wato babban zunubi shine wanda Allah Maɗaukaki ya ba mu annabin Allah kariya a kai, amma ƙaramin zunubi wanda shine kaman kuskure, wannan Allah Maɗaukaki bai ba su kariya ba, in ji Sheikhul Islam. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 319. To in ka dawo ta sashin zamantakewar annabawa da mutane, ana magana ta wajen isar da saƙon Allah ga mutane, wannan babu shakka annabawa ba sa kuskure ittifaƙan. To ta wajen mu'amala tsakanin mutum da mutum fa, al'umuru lati la tata'allaqu bi tablighi ar-risalati wal wahyi, wa amma faga'iru dhunubi fa rubbama taqa'u minhum aw min ba'dihim. Ba abin mamaki ba ne don an ce maka annabin Allah yayi kuskure. Na'am, kuskure wannan kuma abu ne daban. Ta inda za ka yarda yana iya kuskure, idan kuskuren nashi bai shafi saƙon Allah da ya kawo isarwa zuwa ga mutane ba. Idan ta wajen isar da saƙo ne, kar ka yarda, annabin Allah baya kuskure. Amma ta wajen zamantakewarsa da mutane, in aka ce ma annabin Allah ya yi kuskure, wannan ba abin mamaki ba ne. Akwai hujjoji. Zan ba ku misali. Bayan an gama yaƙin Badar, kamar yadda hadisi ya zo ba, idan muka tashi kashe su, kowa zai samu ɗan uwansa ne ya kashe. Ni shawara na kenan. Don haka tun da Sayyiduna Ali akwai ƙaninsa Aqilu, an same shi cikin sojojin kafirai, an kama shi a fursuna, fa yadribu unuqahu, to babu wanda zai kashe Aqilu sai wansa Sayyiduna Ali. Wa tumakkinni min fulani, ni ma daga cikin yan uwana gawa ne an same shi cikin sojojin kafirai, gashi Allah ya taimaka an kama shi cikin fursunoni. To abin da nake so shine ka bani dama, ba mai kashe dan uwan nan nawa sai ni. Fa adribu unuqahu fa inna haula'i, abin da yasa nace hukuncin kisa ne yafi dacewa a kansu, waɗannan mutane da muka kama mutum 70 ɗin nan, a immatul kufri wa sanadiduha. In kana neman shugabannin kafircin Makka, waɗannan mutane ne Allah ya tara su ya miƙa mana su. Wato su ne masu ƙulla makircin da duk ake shiryawa a Makka, sai Allah ya kama su duka, sai ya tara su cikin fursunoni. Sai zamanto bayan an gama yaƙin Badar, dukkan su sun zama fursunoni ga musulmai. Sai na Umar ya ce waɗanda ke kitsa sharri a Makka sannan a bari su koma gari, kaga kenan ka ba da damar a sake shirya wanda ya fi wancan muni. To duk da haka Allah Maɗaukaki ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa hawa rasulullahi ma qala Abu Bakr. Abdullah ibn Abbas ya ce manzon Allah sai ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar dan tafi sauƙi. Manzon Allah bai son tsanani, shawarar Sayyidina Umar akwai tsanantawa. Walam yahwa ma qultu. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah bai kula ma da shawarata ba. Falamma kana min al-gadi, wa Shagari na tashi daga gida na taho, ji'tu, ina zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa idza rasulullahi wa Abubakarin qa'idaini, sai na tarar da manzon Allah da sayyidina Abubakar suna zaune, wa huma yabkiyani, suna ta kuka. In ka duba fuskar manzon Allah hawa yake zuba, fuskar sayyidina Abubakar hawa yake zuba. A fa qultu, nace ya rasulullah, akhbirni min ayyi shay'in tabki anta wa sahibuka. Me yasa ka kuka kai da sahabinka? Ka gaya min, fa in wajadtu buka'an bakaitu, in abin da ka gaya min din zai iya sa ni in yi kuka, ni ma in fashe da kuka. Wa in lam ajid buka'a, idan kuwa abin bai kai yadda zan yi kuka ba, tabakaitu, to duk da haka dai zan dage din sai na yi kukan. Libuka'i kuma, saboda in aka ce manzon Allah da Abubakar suna kuka, to ko da abin da ya sa su kuka bai kai kai ba, ka sa kanka kai kuka don bala'i ne.
Manzon Allah ya ce abki lillazi araba alayya ashabuka, jiya na zauna da ku muka yi shawara da kai da Abubakar da sauran sahabbai min akhdhi min fida, har ma na ɗauki shawaran cewa za mu karɓi fansa na waɗannan kafirai. To ai Umar bayan mun rabu, laqad urida alayya azabuhum adna min hadhihi shajara, ya ce kaga bishiyan nan na kusa? Umar ya ce eh. Ka ganta? Yace na ganta. Yace to yanzu azabar wato da take gaban musulmai a dalilin kin aiki da shawarar da ka ba da tana kusa da su fiye da wannan bishiya. Shajaratun qariba min nabiyillah, ga bishiyar tana kusa da manzon Allah, manzon Allah yake misali da ita. A lokacin ne Allah ya saukar da aya ta 67 ta suratul Anfal zuwa 69, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Allah ya saukar da aya ta suratul Anfal, ma kana li nabiyyin, bai taba zama halal ga annabin Allah, bai dace ba ga annabin Allah an yakuna lahu asra, ya kasance ya kama fursunoni a har ma wai an karɓi fansansu, hatta yusfina fil ardi, har sai an jika ƙasa da jinin ɗan adam, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah ya fi so. Kenan shawarar sayyiduna Umar ita ce zaɓin Allah. Hatta yuskhina fil ardi, sai an zubda jini akan ƙasa sannan ake magana kama fursuna. Turiduna arabar duniya, kuna son kaddara ta duniya, shi yasa kuke buƙatar a sai mutum ya ba da fansa ya ‘yanci kansa a tara dukiya. Wallahu yuridul akhirah, shi ko Allah ya fi son ku samu lahira. Wallahu azizun hakimun, Allah mabuwayi ne mai hikima. Laula kitabun min Allah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laula kitabun min Allah, in ba dan an samu wani hukunci daga Allah sabaka wanda ya riga ya wuce ba. A can baya Allah Maɗaukaki ya riga ya yi wani hukunci ga annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ce masa wa shawirhum fil amri. Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam damar ya dinga shawara da sahabban shi. To tunda manzon Allah ya an samu dama daga Allah cewa yayi shawara da sahabbai, manzon Allah ya zauna da sahabbai aka cimma wata shawara, aka yi aiki da wannan shawara, kaga kenan manzon Allah bai yi laifi ba. Shine Allah ya ce to in ba dan wancan hukunci da ya wuce a baya Allah ya baka damar kai shawara da sahabbai ba, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da kai da sahabban naka a dalilin abin da kuka karɓa da wata azaba mai girma ta same ku, inji Allah. To amma duk da haka sai Allah ya ce fakulu mimma ganimtum.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Sai Allah ya ce to tun da an riga da can a baya an ba ku damar ku yi shawara, fakulu mimma ganimtum, abin da kuka samu ganima ce ku je ku ci, halalan tayyiba, ya zama halal mai tsafta babu laifi. Wato Allah ya yafi. Wattaqullaha, nan gaba dai ku kiyaye Allah, kar a yi wani hukunci da sauri. Inna Allaha gafurun rahimu, amma lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Bi ma'ana Allah ya gafarta musu abin da ya auku a baya. Shin a nan abin da aya take karanta mana ba cewar manzon Allah yayi kuskure ba ne? Fa ahalla Allahu al-ghanimata lahum. Fa fi hadha al-hadith ittabaha anna ikhtiyar an-nabi lil-afwi an al-asra inma kana amran ijtihadiyan. Me yasa manzon Allah ya yarda da shawaran sayyidina Abubakar? Wannan ijtihadi ne, ƙoƙarin ɗaukan fahimtar da ta dace. Ga shawara na mutum biyu, shawarar da ta fi dacewa mai ɗan sauƙi ita ce ta sayyidina Abubakar, manzon Allah ya ɗauka. Wannan shine ijtihadi. To idan ko mutum yana ijtihadi dole za a samu yayi kuskure.
Tunda Allah ya saukar da faɗa tsawatarwa daga sama, yana gwada cewa manzon Allah ya yi kuskure wajen ijtihadinsa. Don haka ashe kenan manzon Allah yana iya yin kuskure. Kuskuren nan ba wai ta wajen isar da saƙon Allah ba, sai ta wajen mu'amala tsakaninsa da mutane. Allah ya sa an gane. Walam yakun indahu nassun fihi min Allah ta'ala. Akwai wani hadisi kuma har yanzu yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2361, hadisin Rafi'u bin Khadij. قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يعبرون النخلة. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, mutanen Madina suna yin abin da ake ce makilili, kamar wajen dashen dabino suna yi masa aure. Idan ba an yi ma dabino aure ba ne, bai ba da ‘ya'ya masu kyau. Yaquluna yulaqihuna an-nakhla. Rafi'u bin Khadij ya ce kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina, mutanen Madina suna ma itatuwan dabino aure. Faqala, sai manzon Allah lokacin da ya taho ya ce, ma tasna'una, me kuke yi kenan? Qalu, suka ce, kunna nasna'uhu. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'allakum law lam taf'alu kana khaira. To ni a gani na da dai ba za ku yi ba yafi muku. Kuna nufin sai kun yi ma dabino aure sannan zai ba da 'ya'ya? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da ilimin da Allah ya bashi na tawakkali da Allah mutlaqan, a sake ka bar ma Allah komi, ba ka da dabara, la haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ce aqidar annabawan Allah. Dan adam ba shi da wata dabara sai abin da Allah ya hukunta. To fatarakuhu, wannan shekara mutanen Madina suka bar yi ma dabino aure. Fa naqasat, da aka zo girbi, amfanin da aka samu kaɗan ne. Manoma suka zo suna kawo kukansu ga manzo Allah, to ya Rasulullah, fatawakka, ka ce kada dai mu yi wa itatuwan dabino kuma aure, to ga noman bana abin da ya haifar. Fa qala, manzo Allah ya ce, a'a, inna ma ana basharun, ni mutum ne kaman ku. Idza amartukum bi shay'in min dinikum, ya kamata ku gane umarnina. Idan na ba ku umarni, ku duba da kyau wani irin umarni ne, ya shafi addini. Idan umarni ya shafi addini, fa khuzu bihi, to wannan wajibi ne ku ɗauka, babu kuskure. Wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayi, amma in na ba ku umarni ana ku tunani kuka ga ra'ayina ne, hange na ne, fa inna ma ana basharun, ni mutum ne. Idan hangen nawa ya saba ma abin da kuke gani ya dace, ku bar shi, ku ɗauki abin da ya dace. Wannan magana ce daga bakin manzon Allah. Ashe kenan mu'amala tsakanin annabawa da mutane ana iya samun su su aikata kuskure. Wannan tambaya an aikata ga allajnatu da'ima, halil anbiya war rusulu yukhti'una, shin annabawa da manzanni suna kuskure? Zaunannen kwamiti na amsa tambayoyin musulunci na Saudiya, fa ajabat, malamai suka ba da amsa, na'am yukhti'una, walakin Allah ta'ala la yuqirruhum ala khat'ihim. Babu shakka annabawan Allah suna kuskure, amma bambancin mu da annabawa, su annabawa Allah bai barin su akan kuskure sai ya gyara. Mu kuwa ba abin mamaki ba ne dan ya bar mu akan kuskuren. Bal yubayyinu lahum khata'ahum rahmatan bihim wa bi umamihim. Me yasa Allah yake bayyana kuskure idan misali aka samu tare da annabin Allah? Saboda ya zamanto rahama ga shi annabin da kuma mabiyansa. Don haka idan aka samu kuskure, Allah Maɗaukaki nan take sai ya gyara kuskure din. Wa ya'fu an zallatihim, kuma Allah yana gafarta musu kurakurai, wa yaqbalu tawbatahum fadlan minhu wa rahma. Allah yana karɓan tubansu, kasancewar falala ce gare shi da kuma rahama a gare su da rahama, wallahu ghafurur rahim. Kama yazharu zalika man tatabba'a al-ayat al-qur'aniyya allati ja'at fi hadha. Wanda duk yake bin ayoyin alqur'ani yana duba kissar annabawan Allah, ya tabbatar da cewa babu shakka annabawa suna kuskure, amma dai Allah bai barin su akan kuskure. Kuma yana da kyau mu gane inda ake samun annabawa su yi kuskure ba ta wajen isar da saƙon Allah ba ne, ta wajen mu'amalar su ne tsakaninsu da mutane. Kuma duk da hakan ma Allah bai barin su akan wannan kuskure face Allah ya kawo gyara. Wa ammatu ma yunqal, inji Sheikhul Islam cikin Majmu'u Fatawa, Mujallar na 4, shafi na 320, ya ce duk maganar da aka ɗauko an jumhuril ulama, akasarin malamai, annahum suna cewa al'anbiya gairu ma'sumina anil iqrari ala sagair wala yaqirruna alaiha wala yaquluna innaha la taqa'u bihalin. Malaman sunna akasari suna cewa annabawa sun samu kariyan Allah wajen aikata manyan laifi, amma ba su da kariya game da aikata ƙananan laifuka, duk da cewa Allah bai tabbatar da su akan wannan kuskuren. Kafin su bar duniya sai Allah ya gyara ma kuskuren da aka samu tare da annabin Allah. Wa awwalu man nuqila anhum min tawa'if al-umma al-qawl bil isma mutlaqan, wa a'zamuhum qawlan lidhalika ar-rafida. Masu aqida Shi'a su ne aka samu suna cewa annabawa ba sa yin kuskure ta wajen isar da saƙonnin Allah, kuma ba sa yin kuskure ta wajen mu'amala da mutane, kuma wannan fatawar kuskure ne. Wannan aqida ce ta Shi'a, su ne kaɗai suke da wannan fa innahum yaquluna bil isma hatta ma yaqa ala sabilin nisyan wa sahwi wa ta'wil. Bi ma'ana annabin Allah kwata kwata baya kuskure, aqida Shi'a kenan, ko ta wajen isar da saƙon Allah ko ta wajen mu'amalarsa da ‘yan adam. Wannan fatawa akwai kuskure a kanta. Me dalili? Saboda in ka koma Alƙur'ani za ka taras da hujjojin da suke nuna cewa annabawa sun yi kuskure. To idan ko akwai hujjoji cikin Alƙur'ani annabawa sun yi kuskure, dan me za ku ce ba su yin kuskure gaba ɗaya? Kamata yayi a ce kun bayyana ta inda annabin Allah bai kuskure, ku nuna kuma ta inda ake iya samun sa da kuskure. Kamar misali yadda Sheikhul Islam ya bayani cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 20, shafi na 88, ya ce wa hadha al-qawl yaquluhu tawa'ifun min ahli al-bid'ah wal kalam wa shi'a wa kathir min al-mu'tazila wa ba'd al-ash'ariyya wa ghayrihim. An samu masu aqidar Shi'a suke faɗin haka, annabawa ba su kuskure a sake, da kuma yan bid'a kamar Mu'tazila masu bin aqida ta Ash'ariyya, mimma yujibu ismatal anbiya min as-sagair, suna cewa annabawa baki ɗaya ba sa kuskure, hatta ƙananan laifi ma ba su yi, ba ma manyan laifi kawai ba. Haula Shekul Islam ya ce to idan ka faɗi haka saboda wai ka nuna ƙauna ne ga annabin Allah, saboda kana son annabi shi yasa ka ce baya kuskure samsam. Shekul Islam ya ce farru min shay'in wa waqa'u fi ma huwa a'zamu minhu. Sun yi gudun wani abu sai suka fada cikin abin da yafi wanda suka yi gudun samuni. Na'am, kana gudun ka ce annabi yayi kuskure ko? Shi yasa ka ce annabawa ba sa kuskure. To idan ka ce annabawa ba sa kuskure, ka ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Idan haka kana gudun ka jingina kuskure ga annabin Allah, gashi kuma ka fada ma haɗarin da yafi wancan muni. Me dalili? Saboda in ka duba Alkur'ani za ka taras Allah yana mana magana akan cewa annabawa sun nemi gafararsa. Ka taɓa neman gafara ba tare da kayi laifi ba? Misali Suratul A'raf aya ta 23 game da annabi Adam, Allah ya ce musu alam an hakuma an tilkuma shajara.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allah ya kira annabi Adam da Hawwa'u ya ce alam an hakuma an tilkuma shajara, ashe ban hana ku ku ci dan bishiyan nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, nace muku shaydan maƙiyi ne gare ku mai bayyana kiyayya, ashe ban taba gaya muku ba? To a nan ka bawa kanka amsa. Allah yake ce ma annabi Adam da Hawwa'u ashe ban hana ku cin dan icen nan ba? Kuma gashi annabi Adam da Hawwa'u sun ci dan ice. Annabi Adam me yayi? Yayi kuskure. Zaka ba da amsar haka ko? Don haka yasa ma suke cewa qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Da yake sun yarda cewa sun yi kuskure nan take annabi Adam da Hawwa, shi yasa malaman sunna suke cewa Ko da annabin Allah an same shi da kuskure, Allah bai tabbatar da shi akan kuskuren. Kafin ya bar duniya Allah zai gyara al'amarinsa. Nan take suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun cuci kawunanmu, mun yi kuskure, wa in lam taghfir lana, in ko baka gafarta mana wannan kuskure da muka yi ba, wa tarhamna, baka yi mana jin kai ba, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu kasance cikin masu hasara. Wanda in ka dawo kan annabi Nuhu shine awwalu rasulin wa awwalu ulil azmi minar rusuli. Annabi Nuhu alaihi salam yana tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana neman gafararsa a suratu Nuhin ƙarshe na cewa rabbi gfirli wa liwalidayya.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Rabbi gfirli wa liwalidayya, ya Allah kai min gafara, inji annabi Nuhu alaihi salam. Ashe dai yayi kuskure ko? Allah kai min gafara, Allah ka gafarta ma iyayena, wa liman dakhala baiti, wanda ya shiga wurin ibadata mu'minan, walil mu'minina wal mu'minati, wala tazidi zalimina illa tabara. In ka dawo suratu Hudu, nan kan ma ba neman gafaran Allah annabi Nuhu ɗaya yake ba. Aya ta 47 ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Bayan an gama ruwan tufana, annabi Nuhu yake ce ma Allah, ya Allah, cikin waɗanda suka halaka akwai ɗana fa. Shine Allah ya aiko gargaɗi gare shi, kul, wannan ba ɗanka ne ba, saboda bai gaji halinka ba. Nan take annabi Nuhu ya gane kuskurensa, wanda ya mutu yana kafiri ba ka yin addu'a game da shi, komai ƙaunarka da shi, ko da ɗanka ne ko mahaifinka. In dai mutum ya mutu kafiri, to wannan mutumi babu sauran addu'a ta neman gafaran Allah a kan shi. Qala annabi Nuhu ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun. Daga yanzu Allah ina roƙonka kai min kariya kada in sake tambayarka abin da bani da ilimi a kansa. Wa illa taghfir li, kuma wancan kuskure da ya auku gare ni in baka gafarta min ba, wa tarhamni, kuma muddin baka yi min jin kai ba, akun min al-khasirin, zan kasance cikin masu hasara. Ka dawo kan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Akwai sura guda, suratu Ibrahim, me yake cewa? Alhamdulillahi allazi wahaba li.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibar, ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya min kyauta ina shekarun tsufa, ya bani haihuwar Isma'ila da kuma Ishaqa. Inna rabbi la sami'u du'a, lallai Ubangiji na mai amsa addu'a ne, yana jin addu'an bayi. Sai ya ce rabbi ja'alni muqimas salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbana, ya ce ya Allah, rabbi ja'alni muqimas salati, ka sanya ni mai tsaida sallah, wa min zurriyati, haka nan daga zuriyata, saboda cikin zuriyata za a samu kafirai. Yahudawa duk zuriyan Annabi Ibrahim ne, shi yasa bai ce zuriyata gaba ɗaya ba, wa min zurriyati, daga zuriyata a samu masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji ka amsa addu'an mu. Rabbana ighfir li wa liwalidayya.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Annabi Ibrahim ya ce rabbana ighfir li, ya Allah kai min gafara. Na farko ni ka gafarta min, ashe dai yayi kuskure. Wa liwalidayya, da iyayena, walil mu'minina, kafin Allah ya saukar masa da umarni ya daina addu'a ga mahaifinsa. Da masu imani, yawma yaqumul hisab, ranar da ake tsaye da hisabi shine ranar tashin kiyama. Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi, Annabi Ibrahim ya nemi gafaran Allah, na ukunsu shine Annabi Musa.
Wanda kana da labarin lokacin da ya naushe wani Baƙibɗe, naushi guda ya mutu. A Suratul Qasas aya ta 16 ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Bayan ya kashe wannan Baƙibɗe, qala ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na cuci kaina, faghfir li, ka gafarta min. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Kaga abin da dama ake faɗa shine zai iya yiwuwa annabin Allah yayi kuskure, amma Allah ba zai tabbatar da shi akan kuskuren ba. Yana cewa Allah ka gafarta min, Allah bai kai ƙarshen aya ba sai ce faghfara lahu. A aya guda aka yi magana yayi laifi, a ayan aka ce ya nemi gafara, a ayan aka ce an yafe mar. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi bima an'amta alayya.
قال رب بما أنعمت علي فلنكون ظهيرا للمجرمين.
Shi ma dai kamar annabi Nuhu, tunda yanzu ya gane kuransa sai ya ce to nan gaba bima an'amta alayya, tunda dai kayi min ni'ima, ka shiryar da ni, ka nuna min kure na, falan akuna zahiran lil mujrimin, kada in zamanto mai taimakon masu laifi. A samu mutum yayi laifi ni ne lauyansa, a kul Allah ka yi min taimako, kada in samu kaina cikin wannan yanayi. Don haka annabi, babu shakka Annabi Musa ya yi kuskure wajen kisan wannan mutumi, amma me ya faru da shi? Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa saboda ya nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan annabi Dawud alaihi salam, da Allah ma yake tambayan annabi wa hal ataka naba'ul khasmi?
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب
Iz dakhalu ala Dawuda.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Wa hal ataka naba'ul khasmi, Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a suratu Sad, shin labarin masu jayayya da juna ya taho maka kuwa? Wasu mutane ne guda biyu, iz tasawwarul mihraba, suka ƙetara katangar masallaci, wai za su zo tambaya ga Annabi Dawuda. Kaga wannan gangancin su yana da yawa. Sun tarar da kofan a kulle, suka tsallaka katanga kamar barayi. Iz dakhalu ala Dawuda, sai kashi sun faɗo ma Annabi Dawuda. Fa fazi'a minhu, Annabi Dawuda kawai ya ga mutane sun shigo zauren shi, sai ya razana. Kalu suka ce ala takafkar, ka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ala ba'd, jayayya ce tsakaninmu, jayayyan nan mun taho dan ka warware, muka ga ka kulla ƙofa, muka ce sai mun ketara, mu sai an warware mana wannan gardama. Fahakum bainana, kai hukunci tsakaninmu bil haqqi wala tushtit, kada a samu wato ka yi zalunci ta wajen hukuncin da za ka yi mana. Wahdina ila sawa'i sirat, ka shiryar da mu hanya matsakaiciya. Inna haza akhi lahu 99 na'ja.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال إني أكفي فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب.
Faqala ikfilniha. Mutum guda ya fara magana, inna haza akhi, wannan dan uwan nawa da muka zo tare wajenka, lahu 99 na'ja, yana da tumakai 100 ba ɗaya, wali na'jatun wahida, ni ko tunkiya ta guda. Faqala ikfilniha, wa ya ce sai lamun tamar in bashi a tunkiyar nawa guda ɗaya ya cika su zama 100, ni in zauna bani da ko guda. Wa azzani fil khitabi, kuma ya rinjaye ni wajen magana, ya fi ni yawan dukiya kuma ya fi ni iya magana.
Duk inda na fito sai ya ƙoƙari ya kare kansa, wai shi ya fi cancantan awakansa su zama 100 akan ni in samu ƙari. Kaga ko kai aka yi ma wannan tambaya ranka zai ɓaci. Son zuciya ya isa. Kana da tumakai 100 ba ɗaya, wannan mutumin tunkiyarsa guda, a ce ka ciro ɗaya ma ka ƙara mar, ai ba laifi, amma so kake ma ya baka ɗayan. Wato hankalin Annabi Dawuda ya tashi kawai sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Nan take Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi. Wannan mutum ya cuce ka har ma da ya roki ka bashi tunkiyarka guda ya hada da nashi su zama 100. Sai Annabi Dawuda ya ci gaba da wa'azi, wa inna kaseeran min al-khulata, da yawa in kaga mutane wato suna kamfani, ka kawo naka dukiya na kawo, mun hada muna gudanar da kamfani guda. Annabi Dawud ya ce to da wuya kaga tafiyar ta ɗore ba tare da wani ya cuci wani ba, inda za a yi kamfani. Inna kasiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd, zaka samu sashi guda yana zambatan sashi. Illa allazina amanu wa amilus salihati, sai masu imani waɗanda suke ayyuka na ƙwarai, ana samun na ƙwarai saboda ƙanƙantansu. Annabi Dawud ya ce wa qalilun mahum, me yayi karantansu, in ma akwai ɗin babu su, ba su da yawa. Yana gama faɗan shi waɗannan mutane sun ɓace. Wa zanna Dawudu annama fatannahu, nan take Annabi Dawudu ya gane cewa jarabawa ce Allah ya aiko masa, kuma gashi yayi kuskure. Menene kuskurensa? Wa kadan ma'siyatu Dawud hiya tasarru'u fil hukmi, yayi garajen hukunci. Kar ka yi mamaki mai tunkiya ɗayan nan ya zama shine mai laifi, ba abin mamaki ba ne. Don haka ka ji dai bayanin kowa, ba daɗin magana ba. Ya kamata a ce ya saurara min al-khasmi Thani, abokin ƙaransa wanda aka kawo, ya kamata shi ma ya magana kafin Annabi Dawud ya yi hukunci. To amma nan take sai hukunci kafin ya saurari ɗayan da ake ƙara. Fastaghfara rabbahu, nan take Annabi Dawuda ya nemi gafaran Allah mahaliccinsa, wa kharra raki'an wa anab, ya sunkuya yana mai ruku'i yana mai komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah ya ce?
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Shi ma dai kafin a ci gaba da magana aka ce fa gafarna lahu zalika, shi ma mun gafarta masa. Kaga dai za a gaya maka sun yi kuskuren, sannan kafin a ci gaba da bayani a ce maka kuma dai an gyara. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Shi kansa ɗan shi Annabi Sulaimanu alaihi salam, me Allah ya gaya mana nan gaban kissan? Qala rabbi ghfirli wa habli.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud alaihi salam shi ma sai da ya nemi gafaran Allah kafin ya roki Allah ya bashi mulki irin wanda ba za a ba mu wani ɗan adam ba a bayansa. Shi ne mulkin mutane da aljanu. Shi ma ya nemi gafaran Allah saboda an same shi da kuskure. To ma ka kawo ƙarshen magana, shi kansa Annabi Muhammad shi ne shugaban dai manzanni. Me Allah ya gaya mana a suratul Nisa'i? Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله ولا تكن للخائنين
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba, mun saukar ma da littafin alqur'ani, bil haqq, bisa gaskiya, litahkuma bainan nasi, saboda kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allahu, abin da Allah ya nuna maka, kuma Allah yana ganin irin hukuncin da kuke yi. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka yadda ka zama mai kariya ga mai husuma, mai ha'inci. Mutumin da ya tabbata cewa yana da laifi, kar ka yadda ka kare shi. Allah ya gaya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda wata kissa da ta auku game da Yahudawa da suke zaune cikin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga gab da ya yanke hukunci wanda za a samu kuskure a kai. Mai Allah ya ce mar a gaba?
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Shi ma dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ce masa wastaghfirillah, ka nemi gafaran Allah. Shi kansa manzon Allah, inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, mai yawan jin kai. A farkon suratul Fath ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
فتحنا لك فتحا مبينا.
Liyaghfira laka Allah.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, hakika ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun baka wata nasara mabayyaniya, liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, lalle Allah zai gafarta maka laifinka da ya gabata da wanda ya jinkirta. In ka ce annabawa ba sa kuskure, ya zaka fassara wannan? Wanda ya ma tambaya, Allah ya ce zai gafarta wa manzon Allah laifukansa, wani laifi zai gafarta mai in bai taba yi ba? Don haka babu shakka annabawa suna kuskure. A kuskuren su kuwa baya kasancewa ta wajen isar da saƙon Allah, sai dai ta wajen mu'amalar su da bayin Allah, kuma ba sa barin duniya ba tare da Allah ya musu gafara ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata khususiyya, Allah ya gafarta masa na gaba da na baya kafin ma ya bar duniya. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Don haka babu shakka aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce ka yarda annabawa suna kuskure. Ta ina ake samun kuskure tare da su? Shine ta wajen mu'amala su da mutane, kuma Allah yana gyara kuskuren su kafin su bar duniya. To a irin wannan yanayi shi ne fa manzon Allah ya ce annabi Yahaya shi ne mutum ɗaya wanda cikin annabawa kuskuren ma da akan samu su yi, to shi bai yi. Don haka wannan wata daraja ce ta musamman gare shi. Zai yi kyau mu ƙara kamar ayoyi guda biyu, sannan mu dakata karatu. Mu karanta mana aya ta 40. Qala rabbi anna yakunu li gulamun.
رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
A lokacin da mala'iku suka zo ma annabi Zakariya da albishir,